Duk wani wanda zaka daga a jihar Gombe yanzu ka nuna, yaron Sanata Ahmed Danjuma Goje. 'Yan social media suna ba da gagarumar gudunmawa a faruwan koma mene, maslaha ta siyasa ko kuma rigima. Sunana Umar Muhammad, amma an fi sani na da Umar Goje. Da farko dai, kamar yadda na ce, sunana Umar Goje, ni ne chairman na Sanata Goje Social Media Team na ƙaramar hukumar Akko, kuma mun jima a cikin wannan harkar, don tun fitowar shi distinguished senator lokacin da ya yi takara na gwamna 2003 muka fara wannan tafiyar da shi, kuma har yanzu muke tare da shi. So gwagwarmaya mun jima a cikinta, muna kai tun 2003 har zuwa yanzu, kaga kimanin shekara kusan 20 da wani abu kenan muna fafata.
Na zuwa gidan Sanata Ahmad Danjuma Goje.
To alhamdulillah, da farko dai ni ya kasance yana da ra'ayi na siyasa dama. To kuma sai ya zama lokacin da ya fito takarar gwamna a Gombe, sai na ga manufofinsa da ya zo da su sun burge ni, sai na fada cikin tafiyar siyasarsa.
Bridge Media ABM, Arewa gida, Arewa gida, Arewa.
Kamar yadda kowa ya sani, ya fito a duniya ya faɗa duniya cewa shi ya jima yana wannan abin. Ya yi takara a jihar Gombe har sau bakwai ko bai taɓa faɗuwa ba. Duk wani baiwa da Allah zai masa ya masa, tun yana takara da sannin shi har ya dawo yana takara da yaransa. To a hakikanin gaskiya, shi dai a ra'ayinsa ya haƙura. To amma al'umma da yake mulka, saboda abubuwa da suke samu na more rayuwa a tattare da shi, yasa suka ƙara kiran shi suka ce ya dawo ya ci gaba da yin wannan takarar. Wannan takara da yanzu yake yi ba nashi na ƙashin kansa ba ne, na al'umma ne.
Wasu al'umma kuma, musamman iri irin kuɗin siyasa, suna cewa kuma akan gani a kafafen yaɗa zumunta.
Arewa Bridge Media.
Eh, wannan idan muka ce ba haka ba ne ba gaskiya ba ne. Magana ta gaskiya shine akwai. Kuma kowa ya san me ya faru a jihar Gombe, kuma kowa ya san me yake faruwa. Mutumin nan kusan za a iya cewa 99% shine taka rawa a tafiyarsu dukansu. Duk wani wanda zaka daga a jihar Gombe yanzu ka nuna, yaron Sanata Ahmed Danjuma Goje. Shi gwamnan kansa yanzu ai kwamishinan sa ne a lokacin da yake gwamna shekara 8, ko ba gaskiya ba? Sannan abubuwa suna ta faruwa wanda ana yin su na rashin da'a a jihar Gombe nan, kowa yana gani. Mutumin nan ta kai ga zai shigo jihar Gombe ma an ce za a hana shi shiga. Allah da ya sa zai shiga ya shiga. So wannan in muka ce babu takun saka ma ba gaskiya ba ne, akwai takun saka.
Ce wani shawari za ka bayar a matsayin na matashi na yadda za a kawo daidaito tsakanin wayannan 'yan siyasa da ma sauran ire-iren
Shawari da zamu bayar shine ya kamata su 'yan siyasa su dinga mutunta junansu. Duk wanda ya riga ya girme ka ko kuma ya tallafa maka ko kuma ya maka wani abu a siyasance, to bai kamata ya zama abokin faɗanka ba.
Wannan 'yan social media kuma da suke ruruta misali irin wuta idan ta tashi, misali, wani kira za ka yi da su?
'Yan social media suna ba da gagarumar gudunmawa a faruwan koma mene, maslaha ta siyasa ko kuma rigima. Saboda abu da zaran ya faru kawai za a tashi a yi ta ruruta shi, ana yayata shi, wani abu ma bai faru ba.
Ɗan ƙasa, da kanka za ka bambance wa ya zo da zuƙi ta malle, wa ke sanya gaskiya cikin aikin shi, domin kowace gaskiya tana da kalar ɗacinta, amma masu hangen nesa sun daɗe suna sanar da mai kallo da saurare, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, domin komai taka ja maka ka biya. Shirin Juma'a Mai Kyau zai yi tsallan baɗake yayin hira da masu neman madafun iko don ɗan ƙasa ya gane masu tiƙa-tiƙa. Ina ga masu alkawari yayin zaɓe, ina honorable ɗan ƙasa ya waye, lokaci yayi da zaka sauya akala. Shirin Juma'a Mai Kyau na Arewa Bridge Media ABM shiri ne da ke ba 'yan siyasar damar baje manufofinsu na siyasa, domin Juma'a Mai Kyau tun daga Laraba akan gane ta.